Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 19 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z, ko da ba ku taɓa sanin menene forex ba. Matuƙar kuka bibiye mu a wannan course ɗin forex trading, Allah ya yarda za ku kasance forex trader ba da jimawa ba har muka gama wannan course ɗin. So a taƙaice kenan, a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da types of analysis. Mun riga mun yi takaitaccen bayani a previous video, mun yi takaitaccen bayani game da abin da ake nufi da analysis kuma abin da yasa ya kamata mu koyi analysis. So yanzu za mu yi magana game da types of analysis, sannan kuma wanne za mu fara da shi. A taƙaice kenan. So in baka kalla part 1 zuwa part 18 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist na part 1 to part 18. Ka yi ƙoƙari ka kalle su kamin ka dawo nan. In ba haka ba, ba mamaki ba za ka san ina muke zuwa ba. So a taƙaice kenan. Don haka ku tabbatar kun yi liking bidiyon nan, ku yi commenting kuna da question, sannan ku yi sharing so da 'yan uwa su ma su samu su amfana. So let's go there. So a taƙaice muna da analysis, muna da different types of analysis a forex trading. Muna da different types of analysis, kuma kowane analysis yana da amfanin shi. Muna da analysis sun kai guda huɗu zuwa biyar ma. Sun kai guda huɗu zuwa biyar, amma the most important one shine guda biyu. Za a ce muku technical da kuma fundamental. Amma bari muku breaking down da sa na ce muna da guda huɗu zuwa biyar. Muna da technical analysis, muna da fundamental analysis, muna da candlestick analysis, muna da sentimental analysis. Ina fatan kun gane. So a taƙaice duka waƴannan analysis ɗin kuma za mu koye su a abun nan, za mu koye su a wannan course ɗin. Ina fatan kuna fahimta. Duka waƴannan analysis ɗin za mu koye su. Wani zai ce, to me yasa ba za mu ɗauki ɗaya kawai mu koya, sauran ba dole dole ba? A'a. Abin da yasa za mu koye su dukansu, they are linked to one another. They are linked to one another. Yanzu technical analysis shi za ka iya merging ka samu better result a fundamental analysis. Candlestick analysis shi ma technical analysis ne, but irin na yi separating nasu ne so da abin ya zo mana da sauƙin fahimta. Ina fatan kun gane, amma candlestick analysis gabaki ɗaya is part of technical analysis. So but abin da nake so ku fahimta shine duka waƴannan analysis ɗin za mu tsaya mu koye su from A to Z in Allah ya yarda. So yanzu bari mu shiga mu fara da menene technical analysis. Menene technical analysis? Tunda mun ce za mu koyi technical analysis, za mu koyi fundamental, za mu koyi sauran analysis ɗin. So menene technical analysis? So technical analysis shine irin analysis da za ka yi amfani da za ka yi studying charts, za ka yi studying price movement, za ka yi amfani da indicators domin ka san ina ne za ka yi buy ko kuma ina ne za ka yi sell. Me nake nufi? Yanzu bari mu shiga, bari mu ɗauki example. Yanzu mun zo a abun nan, mun zo wannan, duk za mu koyi wannan, kar ku damu gabaki ɗaya, kawai dai ina ba ku misali ne. Wannan shine misalin technical analysis. So technical analysis ne za mu yi amfani da irin wannan da kuke gani. Yanzu za mu yi studying, okay, wannan yanzu daga ganin wannan za ka yi buy ne ko za ka yi sell? Shin a technical analysis ne za mu san cewa nan wurin za mu yi buy ne? A technical analysis ne za mu san cewa nan wurin za mu yi sell ne? Ina fatan kun gane. A technical analysis ne za mu san cewa okay, za mu yi studying wayannan price movement ne, previous price movement. Don wayannan da kuka gani ana kiransu price movement ne. Wayannan candlestick da kuke gani suna moving nan price movement ne. Duk za mu yi bayanin su a wannan course ɗin. But kawai for you to understand technical analysis shine studying wayannan abubuwan da kuke gani, wayannan candlestick, wayannan da kuke gani, studying nasu domin mu san cewa za mu yi buy ne ko za mu yi sell, ko a'a, ga lokacin da ya kamata mu yi buy, ga lokacin da ya kamata mu yi sell. So wayannan technical analysis kenan. Kun ga yanzu za mu iya studying wannan mu ce okay, to da ganin wannan yanzu, da ganin wannan technical analysis ne zai ba mu daman cewa okay, daga nan wurin za mu yi sell ne domin price ya kai nan mu fita market. In kuma ya kai nan za mu yi buy ne, in ya kai nan mu fita market. Technical analysis ne za mu yi amfani da mu ce okay, to daga nan wurin yanzu za mu yi sell, in mun yi sell kuma za mu fita kasuwa daga nan. Kun fahimce ni ai? Technical analysis ne zai nuna ma cewa kai, yanzu inda market yake tafiya haka, kar ka shiga a nan wurin, kar ka yi buy ko sell a nan, saboda market ɗin bai riga ya san inda zai je ba. Amma da zaran ya kai nan wurin ka yi buy, sai ka fita a nan. In ya kai nan wurin ka yi sell, sai ka fita a nan. In ya kai nan ka yi. So ina fatan kun gane. So wannan shine ake kira technical analysis. Technical analysis ne za mu yi studying wayannan da ake kira candlestick, wayannan abubuwan da kuke gani. Wayannan abubuwan da kuke gani.
Dukkansu za mu koyi su a wannan technical analysis ne. Za ku yi studying wayannan candlestick da kuke gani, green and red ɗin nan da kuke gani. Ba su kaɗai ba, za mu yi amfani da abubuwa wanda zai nuna mana cewa market yana zuwa ƙasa ne ko a'a, market na zuwa wato sama ne. Ina fatan kun gane. Wanda zai nuna mana kuma a'a, market ɗin bai riga ya san inda zai je ba, dan akwai yanda zaka ga market yana tafiya, zaka san cewa kai, wannan market bai san inda zai je ba, mu jira sai market ya san sai price ya kai ya san inda zai je kamin mu yi buy ko kuma mu yi sell. Duk a technical analysis za mu koyi wayannan. Ina fatan kuna fahimtar me nake cewa. So technical analysis ne za mu yi amfani da wannan platform ɗin da kuke gani, wayannan da kuke gani. Wannan dai platform za ga mutane za su zo su sa abu haka. Ban san ko kun gane magana na ba. Ina fatan kuna ganewa. So a technical analysis ne za mu san duk wayannan abubuwan. Za mu san yaya in mun ga wannan za mu san cewa okay, in mun ga wannan candlestick ɗin yana nuna cewa market zai gangaro. A'a, in mun ga wannan candlestick ɗin, in mun ga misali mun ga wannan candlestick, mun san cewa market ɗin zai gangara. A'a, in mun ga wannan candlestick ɗin, mun san cewa next candle zai tashi, mun san price ɗin zai je sama. Kun gane? Kun fahimce ni ai. So wannan shine technical analysis. Technical analysis ne zai nuna ma cewa okay, idan market na nan kar ka shiga, in ka shiga zaka iya ɓarar da kuɗinka. Kun gane ai. So a taƙaice kenan game da technical analysis. So technical analysis ne za mu yi amfani da wannan platform ɗin. Kuma kar ku damu, wannan platform da kuke gani duk za mu koye shi a wannan course ɗin. Kun fahimce ni ai. A technical analysis ne za mu yi amfani da abin da ake kira irin su support and resistance, irin su trend line. Za mu yi amfani da abin da ake kira indicators, irin su moving average, relative strength index, relative strength index. Za mu yi amfani da irin su chart patterns, su candlestick patterns, su reversal, continuation patterns. Za mu yi amfani, za mu yi abin da ake kira smart money concept. Duk kuna jin wa'annan. So technical analysis kenan. So wannan shine technical analysis. Ina fatan kun gane. So bayan technical analysis, me kuma za mu koya a wannan course ɗin? Za mu koya abin da ake kira fundamental analysis. To shi wannan fundamental analysis ɗin menene shi? Menene? Na ga batir ɗina yayi low ne, so shi yasa nake ɗan ƙoƙari ina son rounding up. Za ku ga yana ɗan sauri. So in kun lura za ku ga batir ɗina 10%, so kuma ba zan iya connecting da caji ba yanzu haka. A taƙaice dai, menene fundamental analysis? So fundamental analysis shi kuma wani kalan analysis ne wanda za ka yi amfani da news, za ka yi amfani da abubuwan da ke faruwa a duniya kamar irin su economic, irin su inflation, ko a ce irin yaƙin Iran da Israel da ya faru nan, duk shi ma is part of fundamental analysis. Za ka duba, okay, Iran da Israel da suke yaƙi, me market zai tashi ko zai sauka? Don duk abin da kuke gani, a ce politics, world politics, ko a ce Trump ya zama president, duk wa'annan suna impacting a forex market. So wa'annan su ne technical analysis. So a technical analysis ne za mu yi amfani da irin su, za mu san okay, su interest rate, in interest rate ya tashi, shin market zai tashi ne ko zai gangara? Ya kamata mu sani. In akwai inflation, market zai tashi ne ko zai gangara? Wato price zai tashi ko zai gangara? Kun ga zai tashi, sai mu je mu yi buy; in zai gangara, sai mu yi sell. Duk wa'annan su ne fundamental analysis. So yanda kuma ake yin su shine za mu yi amfani da irin su news, irin su data release. Kun gane ai? Duk wa'annan za mu koye su a wannan course ɗin, kar ku damu. Ina fatan kun gane. So a fundamental analysis ne ake irin su NFP. NFP ne a cikin minti 1 zaka iya turning $10 zuwa $1000. Kun gane ai? Kuma a cikin minti 1 zaka iya losing abin da ya tashi daga 10,000 zuwa $0 in baka san da ake yi ba. Shi yasa za mu koye su domin mu san lokacin da ya kamata mu shiga da lokacin da ya kamata kada mu shiga. Kun fahimce ni ai? So a technical analysis kenan. Technical analysis, sorry, I mean fundamental. Fundamental analysis ne za mu san cewa dollar ya ta zai tashi ne domin mu siya, ko dollar zai sauka ne domin mu siyar. Ina fatan kun gane. So a taƙaice game da fundamental analysis kenan. Shi kuma fundamental analysis akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi a yanda ake duba fundamental analysis. Bari in nuna muku misali. A fundamental analysis, saɓanin wancan da muka yi amfani da wancan trading view da muka yi amfani da wannan, shi yanzu a nan platform ɗin za ka duba irin su news ne game da economic news, game da fundamental analysis. Duk da cewa fundamental analysis da technical analysis ana merging nasu wuri ɗaya domin mutum ya samu best result, shi yasa za mu koye su gabaki ɗaya. So wannan misalin fundamental analysis kenan. Kun ga za mu iya dubawa kamar yadda kuke gani, za mu iya dubawa kamar Friday mai zuwa. Kun ga muna da abin da ake kira NFP.
Muna da, ina ma NFP ɗin yake? Muna da NFP next Friday. So duk a nan ne zaka iya duba fundamental analysis. Ina fatan kun gane. Bari mu je this week, za ku ga muna da NFP. Kai, a taƙaice dai, tunda ba wai mun riga mun kai wurin ba, ba sai na nuna muku shi ba. But wannan nan ne za mu zo mu duba, za mu duba, okay, ya market ɗin yake, ya news ɗin yake, wane irin news ake da shi, domin mu san cewa market zai tashi ne ko zai sauka ne. Kun fahimce ni ai? So wannan shine fundamental analysis, saɓanin technical. So but fundamental analysis ana merging nashi da technical domin a samu best result. Technical zaka iya merging nashi da fundamental domin ka samu best result. Kuma zan nuna muku gabaki ɗaya yanda muke amfani da gaba duka bibbiyu muna samu best result. Sai analysis na gaba shine sentimental analysis. So shi sentimental analysis ɗin nan ba wai wani analysis ne zaka je ka sha wani wahala ba. Shi kawai amfanin shi kawai zaka duba sentiment na mutane, me mutane suke thinking, me traders suke thinking. Ina fatan kun gane. Me mafi yawan traders suke thinking. Misali yanzu kamar yadda nace, this checks how traders are feeling about market. Yanzu sentimental analysis kawai ka ɗauka a sentiment. In ka ji an ce sentiment, ka gane me ake nufi ai. Yanzu za mu iya cewa, okay, traders, 1000 traders ko kuma 80% of traders suna tunanin cewa market ɗin zai tashi ne, so suna tunanin za su yi buy. 90% of traders suna tunanin, ko a ce maybe gobe za mu shiga trade gobe, sai mu ce, okay, to bari mu yi sentimental analysis. Sai mu zo mu duba mu ce, okay, yanzu market na nan wurin haka, amma 80% of traders suna tunanin market zai tashi ne, kuma suna tunanin za su yi buy, so akwai possibility market zai tashi ne. Haka ne? Ko kuma mu ce a'a, 80% of traders suna tunanin market zai sauka ne, so kaga za mu yi sell kenan. So but akwai abun duk zan zo koya muku wani trick da ake amfani da shi. Yanzu misali market na nan, sai muka yi sentimental analysis, sai muka ga 80% of traders za su yi buy, 20% kuma za su yi sell. Kun gane ai? So akwai abin da ake cewa in dai kai kana thinking as smart money ne, to ba za ka yi buy da 80% traders ba, za ka yi sell ne. Saboda me? Dole dole za a yi hunting liquidity ne a nan. Za a yi hunting liquidity a nan. Wayanda suke tunanin za a yi buy ɗin nan, za ga kawai zai je saɓanin abin domin a ci musu SL. So duk wayannan za mu zo mu yi bayanin shi, zan gaya muku trick ɗin da ake amfani which is perfectly working. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan game da sentimental analysis. Kuma hanyoyin da shi kuma ake samun shi, za ka yi amfani da, akwai abin da ake kira COT report, akwai abin da ake kira irin su social media news headlines, irin su fear and greed. Kun gane ai? Ina fatan kun gane. Sai kuma za ka iya amfani da irin, akwai platform da za ka dudduba inda za ga irin who are selling and who are buying. Kun gane ai? So gabaki ɗaya duk zan koya muku duk wa'annan gabaki ɗaya insha Allahu a wannan course ɗin. So a wannan shi yasa na yi introducing analysis ɗin, so da ku san me muke so mu yi a wannan analysis ɗin. Sai abu na gaba shine abun nan, candlestick analysis. So shi candlestick analysis shine studying of candlesticks. Akwai abun da zaka gani. Menene candlestick ma daga farko tukun? So bari mu gani. Wa'annan abubuwan da kuke gani, wayannan green and red da kuke gani, su ne ake kira candlestick. Za mu yi bayani akan su gabaki ɗayan Allah ya yarda. Wannan red candlestick, wannan green, duk wayannan abubuwan su ne candlestick. So akwai abin da zaka gani a wayannan candlestick ɗin, zaka san cewa market ɗin zai gangara ne, so ba za ka yi buy ba, za ka yi sell. Akwai abin da zaka gani a candlestick, akwai form da candlestick. Kamar yadda kuka gani, duk wayannan candlestick ɗin suna da ma'anansu. In ka iya analysis, zaka iya indicating. Misali yanzun nan wannan candlestick da kuke gani, in ka iya analysis zaka san me wannan candlestick yake cewa. Wannan candlestick yana gaya ma wani, yana baka wani labari ne. Duk wani price movement, duk wani candlestick price movement da kake gani, labari yake baka. Misali wannan yanzu, wannan candlestick ɗin wani labari yake bayarwa. Bari in baku ɗan expo. Wani labari wannan candlestick ɗin yake bayarwa wanda yake so ya gaya mana cewa kai, market ɗin fa sellers suna da ƙarfi a nan fa, sellers suna da ƙarfi a nan, suna pushing market ɗin zuwa ƙasa. So abin da ya kamata mu yi shine mu yi sell. Kaga da mun yi sell a nan, me ke faruwa? Kun ga boom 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 boom, mun cire TP namu a nan, mun samu mun cire TP. Haka ne? So wannan shine candlestick analysis. So candlestick, duk wayannan candlestick da kuke gani, duk labari suke bayarwa. Kamar misali wannan yanzu, su daga nan wurin haka, wayannan candlestick da kuke gani wani labari suka bamu daga nan. Daga nan haka akwai labarin da wayannan candlestick suka bamu. Sun bamu cewa kai, wannan fa market ɗin fa sama zai je. In fact ba ma daga wurin kaɗai ba, daga nan wurin kaɗai, daga nan market ɗin ya riga ya bamu labarin cewa kai, daga nan abin da za ka yi, ka yi buy.
Ka yi buy. So yanzu tunda market ya ce mana mu yi buy a nan, sai ka yi merging da technical analysis naka, sai ka gane to in ka yi buy ina za ka tsaya, in ka yi buy ina za ka cire profit naka. To tunda an ce ma buy, an ce ma buy ko, to yanzu buy ɗin ina za ka tsaya? Za ka yi buy ne kawai ka bar shi ya ta tafiya, ko yaya, ko akwai inda za ka tsaya? So analysis ɗinka ne za ka yi merging ya nuna ma cewa okay, to in ka yi buy a nan, ka fita a nan. So duk waɗannan za mu zo mu fahimce su a cikin course ɗin nan. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice dai candlestick analysis kenan. Za mu fahimci wayannan abubuwan gabaki ɗaya, mu san menene idan mun gani za mu yi buy, ko menene mun gani za mu yi sell, ko menene mun gani candlestick ya nuna ya yi forming ba za mu shiga market ba. Duk kun fahimce ni ai. So a taƙaice zan iya cewa congratulations, za mu shiga analysis in the next few videos. So a taƙaice kenan. Kar ku manta ku mana liking. In kuna da wani question, ku yi dropping a comment section, ko kuma a'a, ku je community ku duba abin nan, ku yi dropping a community. Ko da bana online, ko wanda za su yi answering questions naku. So a taƙaice kenan game da wannan introduction na analysis. Assalamu alaikum.